Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An fara kada ƙuri'a a zaɓen raba gardama a yankin Darfur na yammacin Sudan domin tantance matsayin yankin a hukumance. An toshe hanyoyin sadarwa na intanet a Chadi yayin da ake ci gaba da ƙidayar ƙuri'u na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a jiya. Asusun kula da kare namun dawa na duniya kuma ya ce yawan damusoshin da ke rayuwa a daji ya ƙaru a karon farko a cikin shekaru 100 da suka wuce. An fara jefa ƙuri'a a zaɓen raba gardama da za a kwashe kwanaki 3 ana yi a yankin Darfur na yammacin Sudan mai fama da rikici. Zaben na mai da hankali ne akan batun barin yankin ya kasance a matsayin jihohi biyar daban-daban ko kuma a haɗe su domin zama yanki guda dunkulalle. Sai dai 'yan tawayen yankin sun ƙauracewa zaɓen saboda rikicin da ake fama da shi. To wasu alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun nuna cewa kawo yanzu rikicin ya hallaka mutane 300,000. Ya kuma tilastawa mutane miliyan 2.5 barin muhallinsu. Masu aikin agaji kuma sun ce mutane miliyan 4.400 ne ke buƙatar agajin gaggawa. To tuni dai 'yan Darfur ɗin suka fara bayyana fatansu game da wannan ƙuri'ar raba gardamar.
جيت الليلة التصويت في اليوم الأول.
Na zo ne domin yin zaɓe a ranar farko ta ƙuri'ar raba gardamar.
وأنا لازم أصوت الولايات عشان أأمن حقنا لأولادنا ومستقبلنا عشان نعيش في أمن وسلام واستقرار.
Ya kamata in zaɓi kasancewa ƙarƙashin jihohi domin tabbatar da 'yancin 'ya'yanmu da kuma rayuwa a cikin kwanciyar hankali da tsaro da zaman lafiya.
To ambasada Suleiman Dahiru tsohon jakadan Najeriya ne a Sudan. Ya kuma shaida BBC cewa baya jin wannan ƙuri'ar za ta kawo ƙarshen rikicin na yankin Darfur.
Abin da dai gwamnatin Khartoum suke so su yi shine yadda za su abin na wargaza haɗin kan mutanen Darfur. In aka zo aka yi zaɓen nan, me za su ce takamaiman biyan buƙata akan mutanen Darfur su ci gaba da zama a cikin Sudan ko kuma su ɓalle? In za su ɓalle ne, to za a nuna cewa yanzu za su kasu kashi biyar, ba za su dunkule yadda suke dunkule yanzu ba. In kuma suna ba dunkule yadda suke yanzu ba, ya nuna rikici zai tashi. Kamar yadda aka haɗa gwamnatin Sudan ta Kudu ba zaman arziki tun da suka ɓalle.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ana ci gaba da ƙidayar ƙuri'u kwana ɗaya bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Chadi. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce za a kwashe kwanaki da dama kafin ta bayyana sakamakon ƙarshe. An dai gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali. Shugaba mai ci Idris Deby yana neman wa'adin mulki na biyar ne. Sai dai 'yan adawa sun yi zargin cewar an tafka magudi a zaɓen. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
'Yan ƙasar Chadi sun jefa kuri'a cikin lumana a jiya Lahadi. Shugaba Idris Deby na takara ne a karo na biyar. Mutane da yawa sun sa ran cewa zai yi nasara tun zagayen farko, ganin cewa jam'iyyarsa mai mulki ta ɗara sauran 'yan takara 12 nesa ba kusa ba, halin yan kamfen da dai sauransu. 'Yan adawa suna kallon matakan tsaron da aka ɗauka a zaɓen na jiya a matsayin wata barazana. Tun jiya kuma babu intanet a birnin Injamena, sannan ba iya aika saƙon wayar salula. Babban abokin hamayya Idris Deby, wato Saleh Kebzabo, ya koka kan yadda aka riƙa sayan masu zaɓe da kuma ciccika akwatunan zaɓen da ƙuri'u. Wani ɗan takara adawar kuma ya ce zaɓen ya saba wa doka. To amma shugaba Idris Deby, babban abokin ƙasashen yamma wajen yaƙi da masu jihadi, ya yi kiran a mutunta sakamakon zaɓen wanda za a bayyana nan da kwanaki 15 masu zuwa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Birtaniya David Cameron ya bayyana wasu sabbin matakai na yaƙi da masu ɓoye kuɗaɗen cin hanci a galibin yankunan ƙetare da ke ƙarƙashin mulkin Birtaniya. Mr. Cameron ya ce manufar ita ce kawo ƙarshen matsalar kaucewa biyan haraji.
Yana da fuskantar matsin lamba ne tun bayan da aka gano cewar ya mallaki hannun jari a wani kamfani da mahaifinsa ya kafa a waje. Shugaba Obama ya ce kuskure mafi muni da ya yi a lokacin mulkinsa shine na gaza shiryawa abin da ka iya afkuwa bayan kifar da gwamnatin Kanar Gaddafi a Libya. A wata hira da gidan talabijin na Fox News, Mr. Obama ya ce hamɓarar da Kanar Gaddafin mataki ne da ya dace. A Afirka ta Kudu, wani kakakin iyalan nan masu ƙarfin fada aji da ake zargi da juya akalar shugaba Jacob Zuma ya musanta cewa sun bar ƙasar. Ana dai zargin iyalan na Gupta ne da yin tasiri wajen zaɓar mutanen da shugaba Zuma zai naɗa a majalisar ministocinsa. Rahotannin ficewarsu daga ƙasar dai sun sa darajar hannayen jari a katafaren kamfanin harkokin kasuwancinsu ta faɗi warwas. Wasu sabbin alƙaluma na asusun kula da kare namun dawa na duniya ya ce yawan damusoshin da ke rayuwa a daji ya ƙaru a karan farko a cikin shekaru 100 da suka wuce. Asusun ya ce an samu ƙaruwar ce a sanadiyar matakan da ake ɗauka na kare su, amma ya yi gargaɗin cewar akwai buƙatar gwamnatoci su ƙara tashi tsaye. Ga dai rahoton Aishatu Musa.
This is a land whose people have always lived under the menace of marauding tigers.
An daɗe ana zaman doya da manja tsakanin ɗan adam da damisa. Mafarauta a shekarun 1960 a Indiya sun ɗauki damisar a matsayin dabba mai haɗari da ya kamata a kashe. Duk da cewa yawan damisar ya ragu matuƙa, to amma akwai fata na gari. Shekaru 100 da suka wuce an ƙiyasta cewa akwai damisa 100,000. A shekara ta 2010 adadin damisar ya koma 3,200. Amma a binciken baya-bayan nan an gano yawan damisar ya ƙaru zuwa kusan 3,900.
Tigers are cats and they will breed well if they have the right space available to them, if they have the right prey available to them, and if we protect them from poachers.
Damisoshi za su iya hayayyafa idan suna zaune a muhallin da ya dace, suna kuma da wadataccen abinci, sannan idan mun kare su daga masu farauta ba bisa ƙa'ida ba.
In those conditions, tiger numbers can increase, and we have seen that in some of the instances that have been undertaken by countries like Russia.
Mun ga irin haka a ƙasashen Rasha da Indiya da Nepal da kuma Bhutan.
Ƙasar Indiya ce tafi yawan damisa a duniya. A shekaru 10 da suka wuce yawansu ya ƙaru saboda ana kare dazuzzuka kuma ana tada ƙauyuka daga kusa da inda dabbobin ke rayuwa. To amma masu fafutuka na fargaba cewa sassaucin da gwamnatin Indiya ke yi wajen kare muhalli zai sa a koma gidan jiya. Sannan kuma ga babbar barazanar da ake fuskanta daga masu farauta ta bayan fage. Duk da cewa watakila wannan ne karon farko a tarihi da aka sami karuwar damisar bayan an ɗau matakai, ba a dai rabu da bukar ba saboda har yanzu tana fuskantar barazanar ƙarewa.
A fagen wasanni kuma, harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya ta sake shiga wani hali bayan da 'yan sanda da sojoji suka killace ofisoshin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta NFF. Hakan ya biyo bayan wani yunkuri ne da wani ɓangare mai hamayya ya yi na karɓe ragamar shugabancin hukumar daga hannun Amaju Pinnick. Wata kotu ce dai ta kori Mr. Pinnick ɗin a makon jiya. Kyaftin ɗin Manchester City Vincent Kompany ba zai taka leda ba a wasan da za su yi da Paris Saint-Germain a gobe, karawa ta biyu a zagayen kwata finals na gasar cin kofin zakarun Turai. Dan wasan bayan na Belgium dai bai yi wasa ba tun bayan da ya samu rauni a idon kafarsa a cikin watan Maris. A karawar farko dai ɓangarorin biyu sun yi kunnen doki ne 2-2 a birnin Paris. China ta bayyana wani gagarumin shiri domin zama ƙasar da ke kan gaba a duniya a harkar ƙwallon ƙafa nan da 2050. Shirin ya ƙunshi gina filayen wasa fiye da 60,000 cikin shekaru 30 masu zuwa da kuma saka yara da matasa miliyan 5 cikin harkar nan da shekaru 10 masu zuwa. A baya dai shugaba Xi Jinping ya ce yana so China ta lashe gasar cin kofin duniya. To da ƙarshe kuma, ko kun taɓa sha'awar durowa daga jirgin helicopter sanye da riga mai fuka-fuki? Abinda wani ɗan China Zhang Shupeng ya yi kenan. Ya buɗe fuka-fukin rigarsa ne a cikin daƙiƙoƙi 10 kacal yayin da ya wuce kusa da gadar Yunduan da ke yankin Chongqing mai tsaunuka na kudu maso yammacin China. Ita ce gada mafi tsayi da aka rufe da gilashi a duniya, kuma Zhang shine mutum na farko a duniya da ya kafa wannan bajinta. To za ku iya samu duka labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara a shafinmu na Facebook BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima.